Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Captain Abbas, wanda marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda, Assalamu alaikum. Yallaɓai, Rabi'u ne daga Katsina. Kullum muna ta neman layinka ba ma samu sai yau ɗin nan. Wallahi duk na damu akan baka zo ka ga aikin da aka yi a gidan ba. Ga shi da sauran kuɗin ma har na saka Maryam a makaranta ta fara zuwa ga. Ko sallamar bai bari ta amsa ba ya ci gaba da koro bayani. Cikin rawar murya Tima ta tare shi da faɗin, ba shi ba ne, shi ɗin ya rasu tun wata 4 da suka wuce. Kuka ne ya kuɓuce mata tana jin yadda mai kiran ya fara jero salati. Sai ta yi saurin kashe kiran tare da kashe wayar ma gaba ɗaya. Sai yanzu tunanin waye Rabi'u ya zo kanta. Yanzu ne ta tuna da labarinsu. Ranar ƙarshe, ranar da Mahmud zai rasu ma sun yi magana da shi akan komawa Katsina kamar yadda ya yi alƙawari. Kiran da Rabi'u ya yi mata ne ya sa kukanta ya kasa tsayuwa ta dinga zub da hawaye. Tana tuna baya. Dama tana tunani Maman Amal, wato matar Umar, kullum yanzu da abubuwa suka yi mata yawa kuwa ji take babu wanda ta fi buƙatar haɗuwa da shi sama da ita. Ga shi ba ta da contact ɗinta, ba ta da na Umar ma. Cikin haka Hanna ta zo ta yi kiranta a kan cewa wai anty na kiranta. Da yake yanzu kullum da safe ne ake mata wankan turare, sauran duk abin da za a mata already an gama shi tun jiya, sai dai abin da anty ke ba ta kullum tana sha ne, har yanzu ba ta daina ba ta ba. Tashi Tima ta yi tana wani kau da kanta wai don kar Hanna ta ga hawayenta, amma tuntuni Hanna ta san kuka take yi amma ba ta kula ta ba. Tashi Tima ta yi tana wani kau da kanta wai don kar Hanna ta ga hawayenta, amma tuntuni Hanna ta san kuka take yi. Amma ba ta kula ta ba don ita kanta tana jin tausayinta a halin yanzu. Ana gobe ɗaurin auren ne Abbas ya iso da ƙarfe 7 na dare, sai da ya alwala ya yi sallar Magrib kafin ya shiga cikin gida domin gaida iyayensa da burin ganinta a zuciyarsa. Umma kuwa sai da ta gan shi hankalinta ya kwanta, saboda kafin yanzu hatta layukansa ma ba sa shiga. Hankalinta duk ya bi ya tashi da rashin zuwan nasa. Tsoronta ɗaya kar Abbas ya ƙi zuwa ne, ta san mahaifinsa ba zai ji daɗin hakan ba. Kuma idan har hakan ya faru kenan ƙiyayyarsa ga auren ya nuna ƙarara, wanda ita sam ba haka take buƙata daga gare shi ba. Gaida su ya gaba ɗaya fuskarsa normal, ba yabo ba fallasa. Yana yi yana rarraba idanu a fakaice ko zai ganta, amma bai ganta ba. Ko Hanna ma bai gani ba. Ko da ya tashi zai tafi sai Umma ta tashi ta bi bayan shi, a wani corridor suka tsaya. Ta tambaye shi dalilin da ya sa bai taso da wuri ba. Ta ce, har ka ɗaga min hankali wallahi. Sosai, na ɗauka ba za ka zo ba, ban san har sau nawa na gwada kiranka ba a yau, amma duk ban same ka ba. Murmushi Abbas ya mata ya ce, haba Umma, zan zo mana, ai Daddy ne da kansa ya ce in dawo. Yawwa babana, ka yi haƙuri don Allah ka karɓi auren nan da hannu bibbiyu. Dama ai ka ce Fatima amanarka ce. Kai ka ce an baka amanarta tun a baya, so ka ga sai ka ci gaba da kulawa da amanarka cikin sauƙi tunda ta dawo ƙarƙashin ikonka. Don Allah Muhammad, kar ka bani kunya. Kar ka cutar min da yarinya, ka ji? Tabbaci ya bata da faɗin, insha Allahu Umma, kar ki damu. Albarka ta sa masa tare da masa zancen abinci, ya ce a kawo masa kofi ma kaɗai ya isa. Umma da kanta ta haɗa masa sannan aka fara cigiyar Hanna a kan ta zo ta kai masa kofi ɗin. Da ƙyar aka samo ta a ɓangaren Daddy, ya sa ta gyaran wasu kaya. Hakan ya sa dole sai dai Tima ce za ta kai masa tunda kam Hanna tana aiki. Tana kwance a kan gadon rufe ruf da blanket, kanta ciwo yake mata, ga jikinta zafi rau. Amma hakan ta daure ta miƙe lokacin da saƙon ana kiranta ya riske ta. Hijab ta zumbula har ƙasa kan shararar rigar da ke jikinta, sai ya kasance fuskarta ne kaɗai ake gani. A haka ta karɓi kofi ɗin ta taho zuwa ɗakin shi. Tunani take yi na yadda ya Abbas zai karɓe ta a matsayin mata, sannan ga zazzaɓi, ciwon kai da mara da ya sa ta a gaba tun ɗazun. Ta rasa yadda za ta yi. Hanna ta so ta sanar ma ko za ta samo mata magani, amma tun lokacin da ta fara jin ciwon marar ba ta sanya Hanna a idanunta ba. A hankali take tafiyar kamar ba za ta yi ba har ta iso ƙofar ɗakin, inda tun kan ta shiga zuciyarta ta fara harbawa. A hankali ta tura ƙofar tare da yin sallama ta shiga.
Abbas kam bai amsa ba, sai ma ya lumshe idanu, a ransa ya ce alhamdulillah. Da ganinta, dama idanunsa da zuciyarsa ba ƙaramin son ganinta suke ba. Tima kam rashin amsawar nasa sai ya sa ta shiga ruɗani, tunda ta san sarai ya ji ta. Duk kuwa da cewa a hankali ta yi sallamar, amma ta tabbatar ya ji ta. Sai dai ko bai yi niyyar amsawa ba ne kawai. Shi kuwa Abbas tsayawa ya yi kallonta, duk da ba wani wadataccen haske ba ne a ɗakin, amma kallo ɗaya ya mata ya ga canzawar da ta yi a fili. Ta yi wani kyau na musamman, ga haske da ta ƙara na gyaran da ta sha. Ya kuma sake haɗuwa da na menstrual period. Da yake idan tana yi haske yake ƙara sa ta kaɗan. Gabansa ta zo ta ajiye ƙaramin tire ɗin, ba ta miƙe ba sai da ta gaida shi tukunna. Abbas amsawa ya yana kallon ta, don tuni ya shagala da shaƙar daddaɗan ƙamshin da ke tashi a jikinta. Ɗakin ba wani haske sosai illa hasken talabishin da ke aiki kawai a falon. Shi ɗin ma bai wani wadaci ɗakin ba, don wani guri idan aka nuno yakan yi duhu ne gaba ɗaya. Hakan kuwa sai ya sa ɗakin ya kasance ba shi da maraba da wanda babu hasken ma gaba ɗaya. Lokuta da dama tana mamakin sa yanda yake son kasancewa a cikin duhu shi, kamar wani marar gaskiya. Tana ƙoƙarin miƙewa sai kamar an matse bakinsa ya ce, tafiya za ki yi kuma? Fasa miƙewar ta yi, sai ta koma kamar yadda take a tsugunnen da farko. Zazzaɓi take ji sosai ga ciwon kai, sanadin haka kuwa har yana sa idanunta tara ruwa. Da ta rasa me za ta yi, sai kawai ta ɗauki cup ɗin ta tsiyaya masa coffee ɗin tare da miƙa masa. Hannu ya sa ya karɓa tare da faɗin, "I thought kin manta ne ai." Maganar tasa ba ta buƙatar amsar ta, don haka sai ta yi shiru. Wai me ke damun ki ne? Ya sake tambayar ta yana kallon ta. Tambayar kuwa sai ya sa ta sakin hawaye, da sauri ta kai hannu ta share hawayen wai don kar ya gani, amma ina, ya riga ya gani. Zaro idanu ya ce, me aka miki? Ko yau ɗin ma ba a son ranki kika zo ba? Ni fa ban ce dole sai ke za ki kawo min abu ba. Ko wani abu na miki yanzun? Girgiza masa kai ta yi alamar a'a, hawayenta na ci gaba da zuba. So kukan fa na mene ne? Ya sake tambayar ta. Cikin in'ina da kuka ta ce, kaina ne ke min ciwo. Abbas bai yi mamaki ba, don lokacin da ta miƙa masa coffee ɗin ya ji ɗumin da jikinta ya ɗauka. Dama ya san za a rina. Ajiye coffee ɗin ya yi, ya kai hannu ya taɓa fuskarta, sai ya ji zafi gau take. Ya ce, subhanallahi, tun yaushe ya fara miki? Ɗazu, ta ba shi amsa a taƙaice. Kin sha magani ne? Ya sake tambayar ta. A'a. Ta ba shi amsa tare da jijjiga kanta. Miƙewa ya ce mata, tashi mu je. Ya yi magana yana fita daga ɗakin, ita ma Tima sai ta bi shi a baya a hankali, don har jiri take ji yana ɗiban ta. Hatta haske ba ta son gani, don sai ta ji idanunta na mata zugi sosai. Wurin direba ya wuce ya karɓo key, sannan ya nufi gurin motar. Har ya buɗe zai shiga kuma sai ya tuna wani abu. Jiran ta ya sai da ta iso sannan ya ce mata, zo nan. Wato da na tafi ba kya cin abinci sosai ko? Shiru ta yi masa tana rarraba idanu. Tsaki kaɗan ya ja sannan ya juya ya shiga motar tare da tada ta. Tima ma shiga ta ya ja suka fita daga gidan. Sai da ya bi da ita wani eatery ya sa ta dole sai da ta ɗan taɓa abinci tukunna kafin suka wuce inda za su. Wani ƙaramin private clinic da ke kusa da su kaɗan ya kai ta. Suna zuwa kuwa suka samu wata nurse ce a duty, don haka ita ce ta duba Tima. Abbas kam kamewa ya yi a kan kujera ya ce Tima ta faɗi abin da ke damunta wa nurse ɗin. Nurse ɗin ita ma murmushi ta yi ta ce, me ke damunki ne ‘'yan mata? A hankali Tima ta buɗe baki ta ce, zazzaɓi nake ji da ciwon kai da kuma. Kasa ƙarasawa ta yi sai da ta ɗan saci kallon Abbas. Sai ta ga shi kan idanunsa na kan wayarsa ne. Muryar nurse ɗin ta sake ji tana faɗin, ina jin ki, da me kuma? Sai da ta sake kallonsa kafin ta fuski maganar ta ce, da menstrual pain. Tana gama faɗi sai ta wani rintse idanu da ƙarfi. Abbas kam murmushi ya yi ganin akan wannan abun take wani jan magana. Nurse ɗin ma murmushi ta yi mata ta ce, kina jin kunyar yaya ko? Bata kula ta ba sai ta kau da kanta gefe. Tashi nurse ta yi ta haɗa mata magungunan da suka dace. Ta so ta yi mata allura amma Tima ta ce ba ta so. Har ta fara lallaɓa ta sai Abbas ya ce a bar allurar kawai tunda ba ta so. Ko da suka koma gida kuwa bai bar ta ba sai da ya tabbatar ta sha maganinta tukunna. Tana shiga ɗakinsu kuwa ta tarar da Hanna tsaye da waya a hannunta.
Anty ma na zaune a gefen gado ta zuba wa Hanna idanu. Sallamar ta ce ta dawo da hankulansu gare ta, Hanna har da ajiyar zuciya, Anty kuwa da sauri ta zo ta tare ta. Hanna ce ta jefa mata tambaya ta ce, "Tima, ina kika shiga don Allah? Duk kin bi kin ɗaga mana hankali. Ga shi mun ta kira wayarki ba kya ɗagawa, har ɗakin yaya na je fa ban same ki ba." Tima ta dafe kai ta ce wayar na nan ƙarƙashin filo ne kuma tana silent. Anty ce ta taho da sauri ta riƙe ta tare da faɗin, "Tima, me ya faru kuma na ji jikinki da zafi sosai?" Ledar magungunan ta ɗago ta ba wa Anty a hannunta tare da faɗin, "Anty, clinic muka je da yaya." Daga nan ta ba su labarin zazzaɓin da ya dame ta ɗazu. Anty karɓa ta yi da mamaki ta ce, "Ya aka yi ba ki sanar da kowa ba to?" Tana shirin yin magana Anty ta dakatar da ita da faɗin a kan shirin da ta yi ba ta sanar musu halin da take ciki ba, ta ce kar ta sake yin irin haka. Yanzu ba don shi Abbas ɗin ya lura ya tari abin ba da ta san me zai faru ne. Su suna can suna shirin biki, ita wacce ake yi domin ta kuma tana nan tana fama da jinya, ina amfanin haka. Haƙuri Tima ta yi ta ba wa Anty ta ce ba za ta sake maimaita irin haka ba. Anty ba ta bar ɗakin nasu ba sai da ta tabbatar da sassaucin zazzaɓin kafin nan ta je ta kwanta ita ma. Abbas kam da kansa ya zo ya duba ta lokacin ƙarfe 11:48. Suna ma bacci ba su san ya zo ba, ganin tana bacci ya sa shi jan ƙofar ya rufe a hankali tare da hamdala. Don ya san zazzaɓin ya sauka kenan tunda har ta samu ta yi bacci. Ya so ya shiga ya taɓa ya ji lafiyar jiki, amma saboda kasancewar Hanna na ɗakin ya sa kawai ya juya ba tare da ya shigan ba. Washegari ya kama ranar Friday, wanda ya kasance a ranar jama'a da dama suka shaida ɗaurin auren Muhammad Abbas Alhassan tare da amaryarsa Fatima Kabir, inda ya samu halartar al'ummar musulmi da dama da yake a masallaci aka ɗaura auren bayan an idar da sallar Juma'a. Abbas kam farin cikin shi ba zai taɓa misaltuwa ba, domin shi kaɗai ne zai iya fassara irin yanayin da ya shiga a lokacin da ya ji an sarƙe sunansu waje guda. Godiya kawai ya ringa zuba wa mahalicci don ba shi da abin da zai iya furtawa bayan haka. Haka a gida ma da yawan mutane na farin ciki da wannan aure, sai faman sanya albarka ake yi. An shirya Tima cikin wata doguwar riga mai kyan gaske kalar Turkish blue da ratsin golden. Rigar ta kama ta sosai daga ƙirji. Ƙasan rigar kuma a buɗe yake, ba ƙaramin fito da kyanta rigar ta yi ba. Hanna kam yau ba ta jin gari. Tun da aka ɗaura auren ta fara kiran Tima da suna amaryar yaya. Tima tun tana mitar ba ta so har ta haƙura ta yi shiru. Balle da ta ji kanta ya fara sara mata, ai tuni sai ta nemi ɗakin da aka saukar da Momi. Ta shiga da niyyar hutawa. Momi kam koro ta ta yi ta ce maza ta je cikin 'yan uwanta ta zauna, ba ta son zama shirun nan. Fuskar shagwaɓa ta yi ta ce, "Allah Momi, kaina ke ciwo ne shi ya sa." Momi ta ce ta je yanzun ta ɗau maganinta ta sha, ba jiya an siya miki magunguna ba? Hayaniya ke sa ki ciwon ba komai ba. Fita ta yi ta je ɗakinsu, nan ta samu Hanna da ƙawayenta sai ihu suke yi. Haka ta zauna a gefensu ta yi shiru ba ta kula su. Amma duk yanda Hanna ta san za ta takalo ta ta sa ta magana sai ta yi. Ƙarfe 3 na yi duk suka wuce gidajensu da sunan za su je kowa ta yo shirin walima su dawo. Hanna ma kasuwa ta shiga, aka bar Tima ita kaɗai. Ta ji daɗin raguwar hayaniyar, amma kuma sai ta ringa jin zazzaɓi na son taso mata. Zama ta yi a ɗakin nasu ta ƙi zuwa ko'ina kuma ta ƙi shan maganin ma. Kafin yamma kuwa zazzaɓin Tima sabo fil ya dawo. Ga jiri da ke faman ɗibanta har ba ta iya tsayuwa da kanta sai ta kama abu. Gaba ɗaya ta fita a hayyacinta. Anty ce ta zo neman ta don a fara shirin yi mata kwalliyar yamma ta zuwa walima. Gagarumin walima ne da Daddy da kansa ya shirya shi. Sosai Anty ma ta yi ƙoƙari, don kuwa duk wasu kaya da Fatima ta yi amfani da su da ma waɗanda za ta sa a gaba duk Anty ce ta ɗau nauyinsu tare da ɗauko wata shahararriyar wacce ta ƙware a fannin kwalliya na zamani domin ta ringa yi wa Tima make-up har biki ya ƙare. Ko yanzun ma da kanta ta shiga duba Tima sai ta tarar da ita kwance ta ruƙunƙune a cikin blanket. Da sauri ta ƙaraso ta zo gare ta tana tambayar ta me ya faru. Ta yi saurin fahimtar abin da ke faruwa ne sanadin zafin da ta ji jikinta ya yi, ga kuma Haɗuwar da haƙoranta ke yi. Fita ta da sauri da niyyar kiran Momi, sai ta riga haɗuwa da Umma tun kafin ta kai ga Momin. Umma kam ganin hankalin Anty a tashe ya sa ta saurin barin maganar da take yi, ta taho ta tare ta tambayar me ke faruwa ne. Bayani Anty ta yi mata a taƙaice tun kafin ta dasa aya kuwa Umma ta furta subhanallahi. Sai ta yi gaba tare suka ɗunguma zuwa ɗakin su Timan da Anty da wasu mata guda biyu. Ganin yanayin Timan ya sa Umma faɗin, "Fatima, sannu ko sannu, Allah ya sawwaƙe." Juyawa ta ta kalli ɗakin ta ce, "Wai ni har yanzu Hanna ba ta dawo ba ne?" Wata antinsu da suka zo daga Gombe ce ta ba ta amsa da faɗin, "Ina ga dai ba ta dawo ba ne ƙila." Umma dialing number da ta yi ta kira, shiru tsawon saƙon 7 sannan ta furta, "Amin wa alaiki salam jama'a. Alhamdulillah. Fatima ce ba ta jin daɗi ne, na ce ko za ka aiko doctor a duba ta." "Ok, to shi kenan," ta faɗa tare da yanke wayar. Iya abin da kowa ya ji kenan, kuma babu wanda ya san da waye ta yi magana. Sai da ta cire wayar a kunnenta kafin ta yi musu bayanin cewa Abbas zai zo yanzun. Ƙila ya taho da likita ko kuma ya kai ta asibiti, ban san wanne zai yi ba. Fita ta ce bari tana zuwa yanzun kafin ya iso. 15 minutes bai cika ba sai ga shi ya bayyana a ɗakin cikin wata arniyar shadda sky blue mai kyan gaske wanda ya dace da yanayin jikin shi. Da sallamarsa ya shigo tare da gaida waɗanda ya gani a ɗakin. Sake tambayar anty ya yi abin da ke damun Tima, anty ce ta ce da shi ina jin zazzaɓin ne ya dawo, don jikinta ya ɗau zafi gaskiya sosai. Ta yi maganar tare da kai hannunta zuwa jikin Tima. Abbas kam tana gama bayani sai ya kallo inda ya ga maganinta jiya. Ai kuwa sai ya gan shi still a gurin, zuwa ya a hankali ya isa inda yake ajiyan ya duba. Sai ya ga tun wanda ya ɓalla mata jiya ne bata ƙara shan wani ba. Sai yanzun ya kai dubansa kan Fatima da tun safiyar yau yake mararin ganinta. Amma bai ganta ba sai yanzun. Jikinta a rufe ruf, illa kanta ne yake iya kallo, don fuskarta yana ɗayan ɓangaren ne ta juya musu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.